Lafiya tsakaninmu, musamman sufaye, dama soyayya ne, ba a maganan Kadiriya, Shaziliya, Tijjaniya, Arushiya da Sabandiya da auratayya tsakaninmu. Masallaci kuma guda ɗaya ne, mazhabanmu guda ɗaya ne. Mafiya yawanci a Najeriya ba mu dai ji wani tarihin wani malami da ya shahara da wata mazhaba in ba Malikiya ba. Sannan aƙidanmu kuma uniform ne, aƙida ce ta Ash'ariya, tsarkake Ubangiji da rashin yi masa makani da rashin barinsa akan jiki da makamantansu. Musulunci ya shekara a cikin Najeriya, musamman irin ta yankin Borno, Maiduguri, wanda suke da tsawon tarihi, ya kai kusan akalla shekara 1000 da kamar yadda wasu suke kawo cewa ma tun kusan zamanin mulkin Sayyidina Umar radiyallahu anhu sako ya iso zuwa wajen su, ko da dai ma ba a ce sun karɓa ba dai, amma sun ce sako ya iso musu. Sannan musulunci kamar irin nan garin Kano da irin garin Katsina da garin Sokoto, ko Shehu Usman bin Fodio, abin da yasa ake ce masa mujaddadi, ba ana nufin cewa shi ɗin nan Shehu Usman bin Fodio ya mujaddadi da ake faɗa da Hausa muna ce mujaddadi ko? To shi Shehu Usman bin Fodio zuwa yayi ya jaddada addinin musulunci, ba shine ya zo ya musuluntar da musulmi ba. Wannan yake nuna maka cewa ashe tarihin musulunci yana da dogon zamani, tun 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 akwai musulmi, kuma musuluncin ake yi, kuma irin musuluncin nan da ake shine musuluncin da yanzu mu muke kai. To a ina aka samu wannan matsala? Ya yau muka waye gari musulmi zai samu musulmi ya shiga masallaci ya danna bom a mutu, ya ce Allahu akbar, ya yi jihadi. Musulmi ya danna musulmi, kana la ilaha illallah zaka mutu, shi ma yana Allahu akbar, kana la ilaha illallah Allahu akbar, sai ya kashe kai daga wuka yana Allahu akbar, ana Allahu akbar. Wannan ya aka samo asalinsa? Tarihi mai tsayi ne, amma a gajeren takadiri an samu wannan matsaloli a ƙasashe daban-daban, kamar yadda aka dinga mana bugun misali da wasu ƙungiyoyi daban-daban, amma mu ba mu san sa daga faruwa daga wani suna musulmi su raba kai ai yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, sai fitowar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Abin da yasa na kama suna wannan shine gaskiya, kuma ranar wanka ba abu ya ci, kuma ana so a samu maganin abu sai an san yadda cuta yake. Wannan ƙungiya, abin mamaki, wanda ya faro ta ya kirkire ta gabaki ɗaya, daga ranar har zuwa yau bata kai shekara 50 ba. Wanda ya zo da ita nan Najeriya aka kirkire ta shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda gaba ɗaya shi kanshi an haife shi ne 1924. 1924 ya bar duniya zuwa 1992, wanda a wannan shekarun idan kuka duba, Gumi kusan samun babban ɗan Maulana Ibrahim. Amma sai ka gani misali ya zo shi ya kafarta kakanin kakaninmu a addini, wanda wani tarihi ya bibiya lokacin da ya zamo alƙalin alƙalai da ke shi karatun boko ya fi ƙwarewa a kai, ya zama alƙalin alƙalai. A lokacin da ya zama alƙalin alƙalai 1962, sai ya fara alaƙa da shugabannin ƙasar nan. Su kuma a lokacin, kamar yadda muka ji tarihi, sun fara faɗa da malamai, saboda tsarin da suka ɗauko na zamanin wasu yana sabawa da addini karara. To sai ya zamto shi kuma ya shiga ya zama malam fada, abinda suke nema shi yake yi. Sai aka ba shi shine Grand Kadi, alƙalin alƙalai kenan. Ana 1963 aka haɗa taro, aka kira malamai waje daban-daban, malamai 43 daga cikin Najeriya. Lokacin ba a ware nan kaza bane, nan kaza, state state ba su yawa ba. Arewa kawai ana ɗaukan ta waje ɗaya ne, bai ɗaya, arewa kawai. Aka zo aka yi taro da sunan za a yi taron haɗin kai, ɗan uwanku ya samu ci gaba, ai abin farin ciki da abin murna ne, babu wani ƙungiya ko wani wani wani. Amma daga lokacin da aka yi 1962 zuwa 1963 aka yi wannan taro, dama ya samu mukamin 1962, 1963 aka yi wannan taro. To ana ƙara gaba, a 15 ga watan 6 1965 sai aka kira babban taro. Wannan taron kuma sai aka ce wai matsaloli da yake cikin musulmi. Ba kawai bane wannan matsalolin wanda da yanzu za mu ji su. A lokacin da aka zo 1965, Aka yi wannan taron yadda aka tara malamai 100 da guda biyu. Aka ce shugaban zaman shine Wazir Junaid, wanda babban malami ne kamar yadda muka sani daga daular Sokoto. Aka zo aka yi zama da shi, ya tashi ya ce yau ga zaman mu, za mu tattauna ne akan matsalolin da ke fuskantar musulmi. Ya tashi ya kawo bayani akan cewa ga irin matsalolin da ake samu. A yanda aka bashi a jadawali, matsala na farko wai shine matsalan sadalu da kabtu. Matsala na biyu shine sai aka ce matsalar jahilan malamai sun fara yin wa'azi. Kaga mutum da ba a samu wannan ba sai dalilin wane? Wannan ƙungiyar. Lokacin ana shirin da a fafe ta kenan. Matsala ta uku kuma sai aka ce matsalan yin tafsiri, ba a tantance masu tafsiri. Matsala ta huɗu shi aka ce wai akwai rikici tsakanin Kadiriya da Tijjaniya. Ashe lokacin ake so a kunna rikicin tsakanin Kadiriya da Tijjaniya. Sai aka samu shi shugaban zama wanda yake riƙe da mulki a wannan lokacin sai tashi, aka koya mai maganar da zai sai ce dama sai na Anas ibn Malik ya ce idan rikici ta tashi tsakanin mutane, dan a samu sulhu da iya kashe 1 over 3 a zauna lafiya. Malamai sai suka razana, sai ce su sabila da haka mun kafa doka, rikici ba za mu bata ta yawa ba, daga yau dokan kabdu babu shi. Shi ne kuka ji lokacin aka tada rikicin kabdu, garuruwan da yan faida ba su da yawa masu ɗabbaka sunnan manzon Allah, za a kawo mutum na sallah a jinke shi. Wasu daga cikin malamai, kamar yadda muka ji wasu ma daga cikin almajiran gidanmu ne, ana sallah za ka ji kawai sai dai limami ya zo ya ga wasu sun suma a bayan shi. Wasu na wasu kayi Allahu akbar, wani bafaje na bayan ka zai tsalle ya jinke ka, ya jinke banza, free ne, ba biya, ya jinke ka, ka saba ma dokan sarki. Doka na biyu, aka haramta buɗe masallatai, aka ce haramun ne. Doka ta uku, aka haramta yin tarbiyatul askar. Doka ta huɗu, aka ce kowane malami sai ya zo an tantance shi. To a wannan lokacin ne aka kirkiri tantancewa, wanda har muka dinga jin rikicin su a ƙala rawi da wasu daga cikin malamai dalilin wannan tantance wanda aka kirkiro ne. To daga wannan dokoki da aka kawo sai abin yayi tsanani, sai da aka fara canza abubuwa yayi muni. Shehunanmu suka cire addu'o'i irin su alkanjarur rabbani, wanda Maulan Mushatuku suka cire, wato wuka ko wanda yake daga Ubangiji madaukakin sarki da makamantansu. Aka samu irin su waliyukum, addu'o'i daban-daban. Sannan sai ya sake doka na biyar, wani shehi ba zai tashi ziyarci muridansa ba. Ma'ana shehun mu Shehu radiyallahu anhu da yake shigowa daga Senegal ya zo Najeriya, in ya zo me ya zo ziyarar muridansa, to haramun ne, sai dai muridi ya je ziyarci shehinsa. To daga nan ne Shehu radiyallahu anhu sai ya zauna a kasansa, aka dinga neman shehu ya zo, ya ce a'a, sukan zo ne da izinin manya. Kamar mun ji labari irin kamar garin Bauchi, Shehu radiyallahu anhu bai je Bauchi ba, amma ya yi sati a Jos yana neman ya samu ya shiga Bauchi. Amma aka ce doka ne, in ka shigo Bauchi tsaro da shauransu, haka abin da bai yi ba, wanda har yau wannan lamarin bai je ba. Amma da ke Shehu radiyallahu anhu sirrinsa shamili ne, alhamdulillah. To bayan ga wannan, a taƙaice, afuwan da ke zan tsallake lokaci na ya ga sauran minti, sauran minti, in dai minti 15 dan yi sauran minti 3. To a yadda na gani, take sai juyin mulki. Shekara ɗaya da wannan zaman sai juyin mulki ya faru a Najeriya. Ana wannan juyin mulki din sai da aka kusan shekara 2 zuwa 3 ana yaƙin Biafra. Ana cikin wannan yaƙin, gwamnati suka ga babu makawa sai an nemi addu'a. A lokacin shugaban kasa ko ba ma musulmi ba ne, Kirista ne, shine Yakubu Gowon. Ya zo da wasu daga cikin manya daga nan Kano, daga wajaje, suka ce masa to fa babban malamin da ake gani in an same shi lamari zai warware shine Maulan Mushehu Ibrahim. Daga nan aka tashi aka yi jirgi, aka je aka samu invitation na musamman, special invitation aka shi radiyallahu anhu. Ya zo shi har Najeriya ya yi addu'a, kuma tun da ya addu'a lamari ya yanke kyat. Wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun. Lamarin kuma ya yanke kyat, shi kenan Allah ya kawo zaman lafiya. Kuma in kai ka ce ƙarya ne, shi shugaban ƙasan har yau ya rubuta, kuma kullum na maimaitawa. Kuma ba musulmi ba ne, balle ka ce a ɗan dariƙa ne. Sannan wannan lamarin bayan an yi wannan, Shehu Radiyallahu ya zo ya ziyarci Najeriya 1968.
Bayan an gama ziyarar Shehu 1968, to sai lokacin gwamnati ta ƙwace a hannun wa'incan, tun da aka yi jin mulki wasu an kashe su. Sai ya zamo mukamin da yake da shi na ƙarfi na Grand Kadi da ita ke juya malamai, sai zama ba ta da ƙarfi. To daga nan sai koma yaya zai, sai koma tsokana. Shi ne fara rubuta littafi mai suna Al'aqidatu Sahiha. Wai aƙida yanzu ne da a samu aƙida ta Allah da Annabi. To anan ya ka dinga ƙirga wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne, har ya kai zuwa lokacin maulanmu Sheikh Alkafingi, adahu Allah ma yaftagi, ya masa raddi da suna Alminahul Muhammadiyya fi raddi ala al-aqidati al-fasida. Lokacin lamari yayi faɗi, ya dinga tara wasu. To a lokacin ne aka samu irin su Sheikh Sama'il Idris da wasu daga cikin masu kuɗi wanda suka shiga cikin tafiya, har suka zo suka haɗu a 19 a 12 ga watan uku 1978 a filin firamare na wani makaranta a cikin Jos. Aka raba takarda, aka zo aka shirya ƙungiyar addinin Izala, aka yi zama. Daga ranar 1978 aka buɗe Izala. Amma kuma daga rana duk wanda bai shiga Izala ba, an kafirta musulmi ɗaya bayan ɗaya, babu adadinsu. Mu wayancan ƙungiyar da muke ji na Wahabiyawa ba su suka fara zuwa mana da kafirci a nan ba, da sunan Izala aka fara zuwa. Da aka zo daga Izala, daga kafircin da suka kawo a jere kawai suna, sai suka ce na farko zikiri shine kafirci na farko kenan. La ilaha illallah, la ilaha illallah ko to shine kafirci na farko, domin daga nan ne duk wanda aka yi shi na zikiri dan bid'a ne, mushriki. Daga nan salatin Annabi, dan akwai malamin da ya rubuta ke cewa an kai salatin Annabi ya kai 1000 ka fita musulunci. Daga nan aka zo aka ɗauko adadin istighfari, wa ya baka wannan adadin? Aka zo maganar tawassuli da manzon Allah, aka zo maganar tauhidi, sai rubutun Qur'ani, wanda su kuma suka dawo da rubutun ya koma rubutun gargajiya suke sayarwa a Islamic chemist. Sannan sai maganar hoto, sai da lokacin mu kaɗai ne muke da shehin da ake ɗaukan shi, shi ma ya zama hoton biɗa ne. To a taƙaice wannan anan da tsaya, ina ba da haƙuri. Sai hadiyya da aka mai da ita yanzu kuma ita an karɓi hadiyya an dawo maula. Wayannan abubuwan suna nan wanda su ne suka dawo bidiyoyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.